Zalima soyayya ni nake maka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani wagga duniya wataran sai na barta. Wace ce farin ciki na? Zalima, zalima. Wace ce bakin ciki na? Zalima, zalima. Oh zalima, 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 zalima.
Kai Jamil.
Hajiya.
Zo nan. Ina son zan yi magana da kai. Ina son ka saurare ni da kunnen basira, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji me zan faɗa maka. Kaga yau babu inda zaka je a cikin gidan nan zaka kwana. Akwai wani abu da zai faru yau da daddare a cikin gidan nan. Abin da nake so da kai shine duk abin da na ce maka ka yi shi zaka yi. Bana son ko da wasa ka sauka daga kan layin da zan ɗora ka.
Ani Hajiya, duk abin da kika faɗa min ai ni shi zan aikata. Ko da wani fa kika ce in kashe, to tabbas zan kashe shi.
All right.
Na sani Jamil, amma duk ba wannan ake magana ba. Yanzu dai zan tsara maka abubuwan da duk nake so ka yi. Ka tabbatar da cewa dai baka canja ba, shine kawai gargaɗi na a gare ka.
Shikenan.
Kaga, ka koma bakin aikin ka, ka baza kunne kana sauraron mutane.
Okay ma. Okay ma.
Ka gane? Dan matso ka ji.
Yawwa. Kin ga na wanke miki ko yanzu me ya rage wannan bunsiraye na zan kaiwa.
Allah ya sa yadda kake duba na haka 'ya'yanka za su duba ka. Allah ya maka albarka ya raba ka da duniya lafiya. Allah Ubangiji ya sa duk inda ka je ka zama tauraro, kuma duk abin da kake nema Allah ya baka. Allah ya buɗe ma ƙofofin samu gabas da yamma, kudu da arewa.
Amin, amin.
Ka ji babana?
Ai ba wani abu da za a yi, kawai bari in je in kai musu.
Ka da mun da faranti.
To.
Au, zo.
To.
Zauna.
Ai ba su ci abinci ba ne bunsirayen nan tun jiya.
Wai ni kwana biyu ina labarin Zuhura?
A na ya kwana biyu mun dan watse da ita saboda ta dan yi man gajanci ne, kin gane, kawai na batta ta huta. Na dan ba ta hutu gaskiya.
Babana, saurara ka ji. Kaga daman fa ba namiji in yana son mace sai ya sha wulakanci, har idan ita take son shi to fa ya more duniya. Ka san abin da nake so da kai, ka je kawai ku shirya da yarinyar nan, yarinya yar albarka ta gari tana son ka, me kai ka wani kuɓata? To ni dai in kana so zuciyata ta min daɗi ku shirya gaskiya.
Ki gane ba, ita yarinyar na yar zafafa ce, takwara ce. Kwai ta ce wai si mun yi maganar aure. Aure ai ba abun wasa ba ne ba. Ko in na aure ta yanzu ai gwaggwazuma za a yi, amma in na dan samu abin da na samu na ƙara tsayuwa da ƙafata, kin ga at least dai in na auro ta ko ba komai in dan kwatanta wani abu, ba sai ne mata abin da ake mata a gidansu ba, tunda aure haƙuri ake, soyayya ce, dole sai an yi haƙuri, ko ba haka ba ne ba?
Kai babana, ba za a yi ba insha Allah. Wannan addu'ar da nake ma Allah zai buɗe ma ƙofofin samu. Banda kai a yi ta zance, a yi ta zance, a yi ta zance, ba magana aure, kai ma ba za ka ji daɗi ba, ni ma ba zan ji daɗi ba, iyayenta ma ba za su ji daɗi ba. Kaga zan wanke ƙafafuna zan je gidansu, zan sami iyayenta, za mu yi magana ta fahimta. Zan gaya musu su gaya mana abin da suke so, na tabbatar da kana ƙaunarta za ka aure ta, amma ba yanzu za a yi auren ba, su ɗan ba mu wani lokaci.
Gane wani abu, kin san fa su masu kuɗin nan ba kowanne daga ciki ba ne yake daraja talaka, ko ba haka ba ne ba? Abin da ya sa ma yarinyar na waɗa da ita saboda ta waɗa da ni tsakani da Allah, amma hanyar jirgi daban ta mota daban. In kai baka kai ƙarfin su ba, ka shiga soyayya da yan gidan masu kuɗi, yan za su wulaƙanta ka. To shi isa dan ita na gabata da wannan ɗabi'ar, shi isa na yadda da ita, amma Aƙalla in na ɗan tasa aka ce kule mu ce cas.
Ni yanzu ka daina zancen kuɗi, arziki na Allah ne. Saboda haka ka gode wa Allah. Ni abin da nake so yanzu ku shirya, in kuka shirya da ita ai shine za a je a yi magana, su su ji daɗi, mu mu ji daɗi.
Tunda yanzu dai a burin ke kike so a shirya, umarni na yadda za mu shirya da ita. Bayan nan me kike so in ce mata?
To Allah ya buɗe ma ƙofofin samu kaji, Allah ya maka albarka ya raba ka da duniya lafiya. Allah na gode maka da ka bani wannan ɗa mai kula da ni. Allah ya sa 'ya'yansa su masa fiye da abin da ya mun.
Zan haƙura in yafe mata mu daidaita bara.
Yawwa, ka yafe mata kaji ɗan albarka.
To amin amin.
Allah ya raba ka da duniya lafiya.
Amin. Ina da beautiful face, ɗan kai ke beauty contest, dan na san ko za ki zama feza love baby ki.
Ka gani dai duk ba wannan ba, yanzu ka aje waƙar ka a gefe. Menene kawo ka wajena?
Kin san mugun kyau kike mun in kika haɗe rai wallahi in Allah. To ki haƙuri, na ba ki haƙuri, ki haƙura mene? Kina ji? Abin da ya kana gurin ki ba yacce za a yi ne awa 1, 2, 4 sai na gan ki zan ji daɗi. Ki haƙuri. Na ɓata maki rai, ki haƙuri.
Idan dai har da gaske kana son in farin ciki, kana sona da gaske kuma aure na kake son yi, abu ɗaya ne zai saka ni in farin ciki, shine ka turo magabatan ka su zo a yi magana ko da ta fatar baki ce.
Na zo miki da wani albishir.
Albishir kuma?
Darma kuwa.
Wani irin albishir ne wannan?
Yawwa. Mun yi magana da asawanyata, ta ce in goga miki. Dan lokacin da mai gidanku yake gida yana fure ba abin da yake, to ki goga min. Sai in tattago ta mu zo mu gaishe da shi mu gaisa, sannan mu yi gaisuwa da roƙon iri.
Dan Allah da gaske?
A roƙi barinki.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka cika mana wannan buri namu.
Me duka shine abun godiya.
Allah ya kai mu lokacin. Gaskiya na ji daɗin wannan albishir ɗin naka.
Ai ina da zan yi tsawon rayin Allah yadda, dan balan baje ba sai ne barinkin Allah yadda. Kina ji ko? Wai dai kullum ina gaya miki ita rayuwa sai an yi haƙuri, yau in baka da shi gobe kana Allah zai baka. Ko yaushe in kai addu'a to ka kyautata mai duka kyakkyawan zato, ya ji ka ya karɓa. Biyan buƙatun ne ko ba yanzu ba, kwana ne, wata ne, shekara ce, mai duka zai yi.
To Allah ya biya mana buƙatun mu.
To amin amin.
Zalima soyayya, ni da ke muka kullata, gashi yanzu ta sauya, shin ta ya zan gane ta? Da rayuwa da mutuwa ba abin da ya bambanta. Ni na sani waƙa duniya.
Okay. Na'am. To na ji. To shikenan ranka ya daɗe, ai babu damuwa.
Bismillah Allah.
Eh, ba damuwa. Shikenan ina sauraro. Eh, to madalla, nagode. Nagode, nagode, madalla. Sai mun haɗu.
Abba.
A'a, Zuhura. Ana lafiya?
Ashe kana nan waje, na duba ka ai ban ganka ba a ciki.
Wallahi kin gani nan ina waya da professor wani abokina.
Da shikenan. Dama mun yi magana ne da Abdulaziz, ya kira ni a waya ya ce mun suna ƙofar gida. To zan je in shigo da su.
Okay, to shikenan. Ki je ki shigo da su.
Tam. Barin aje da ruman nan.
Ina lafiya? Lafiya lau. A a a a da ke ina waɗanda kika ce za ki shigo min da su a yi maganan aure?
Abba, to ai wannan ita ce innar tasa, wannan kuma shine Abdulaziz ɗin.
Ina mazan da aka ce za su zo kan maganan aure?
Ni ce uwarsa, ni ce ubansa, mahaifinsa ya rasu. Ni da shi muke faɗi tashi.
Mun fita unguwa ne, yarka ta ce kana neman shi lalle lalle, shine ya ce min mu taho, shine muka taho a haka saboda mu baka darajarka da kimarka.
Yanzu banda abinki baiwar Allah, a ƙasar Hausa ina kika taɓa ji an ce an je neman aure da ya mace? To ana maganan aure kuma kya kama maganan wannan? Yanzu shi wannan yanzu maganar sa aka kawo aka zo za a yi? Shi wannan ɗin nan da nake gani, jibi fa irin shigan da yi.
Abba.
Kwarai da aniya shine ɗana, kar ka duba wannan shigan da yayi ka ce zaka hukunta shi da shi. Yana da ma'amala kwakwara da yake tsakaninsa da yarka, kuma zai iya riƙe irin su huɗu. Saboda yana da zuciyar nema. Kuma ka duba ka gani, ai musulmai ne mu, ya kamata ka duba.
To Hajiya, a gaskiya dan kada mu tsaya muna ɓata juna lokaci, yana da kyau a je a nemo duk inda za a samu 'yan uwansa maza, ahalinsa, su zo a yi maganan auren nan. Domin gaskiya babu inda ake ɗaukan ya mace a baiwa ɗan mace. Baya yiwuwa haka. Idan kuma babu, to gaskiya fi sabilillahi ina mai nuna miki cewa 'yata ta haramta ga ɗan nan naki.
Kamar yadda na gaya maka, bashi da kowa a duniya sai ni, ni ɗin ce zan tsaya, bashi da 'yan uwa. Kuma aure bai haramta ba.
Yanzu ke kuma ki rasa wanda za ki kawo min sai wannan mutumin, wannan yaron. Jibi fa irin shigan da yi, yaro ba ɗan kowa ba, ba ɗan komai ba ne.
Amma Abba.
Ke dakata dan Allah. Jibi irin jibi abin da yake kansa.
Na ce ma ka daina danganta sa da yadda ka gan shi, kuma ƴarka ka san tana matuƙar ƙaunarsa, saboda haka ka bar su a yi abin da ya kamata.
To ke kuma ya ishe ki, ya ishe ki. Dan ni ko ba a tanka min irin wannan. Ya za ina magana kina neman ki
Ni ma kuma ba a min haka saboda na zo da ɗana muna neman alfarman aure a gurinka, sai ka ɗaga min hankali.
Ni kike wa wannan magana?
An gaya.
Me haka Abdulaziz, mahaifina ne fa.
Kowane ne ba ma mahaifinki ba, duk wanda baya daraja mata, baya daraja mutane, shi da dabba ba su da bambanci.
Sakanni.
Ga 'yarka nan, ko gwal ce na haƙura da ita, kai ka aure ta ko ka aura mata duk wani wanda yake da kowa da komai.
Ki ce da shi ya sake ni.
Mu ba mu da kowa sai Allah.
Abdulaziz, cika shi, sirikinka ne, ya ci daraja.
Ko ba komai zan cika ka saboda ta ce in cika ka. Da ka sake hannunka ya taɓa mahaifiyata, wallahi sai na kashe ka.
To ke, in dai ina raye, in dai ina raye a duniyar nan, tsakanin ke da wannan yaron nan aure ya haramta.
Abdulaziz, in dai ina raye ko ba na raye, wannan ce matarka, ka aure ta.
Yanzu Abba me haka fi sabilillahi?
Baki ga abin da yi mun ba? Ko baki gani ba?
Fi sabilillahi Abba, yanzu mutane su zo kawai ka musu wulaƙanci.
Inna lillahi inna ilaihi raji'un. Ha? Alhaji. Alhaji. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji.
Me ya same shi? Alhaji!
Oh, Zalima.
Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargaɗi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifa'un Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis, wato ciwon hanta. Ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban. Akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic, akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liver, har ma yake fitsarin yelo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki ɗaya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda Ubangiji Allah ya kare. Ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na ƙashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura. Dukkaninsu akwai maganin da muke bada a ƙarƙashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV? Ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu? Muna da sirrika masu tarin yawa. Ku dai ku tuntuɓe mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Mauritania, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauki insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanar Gidan Kaji, cikin Uwar Soro Plaza, a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street, cikin Rahama Plaza, a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank, kusa da AA Boka, a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall, a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo, za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block, a cikin AA Rano Plaza, a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu, za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de l'Amour. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya, cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa.
Zalima, zalima.
Yawa ofisa, ƙwar ma da kuka ƙaraso. Wannan shine wanda ya kashe Alhaji, wannan kuma shine wanda ya so ya keta min haddi.
Ni kuma?
Kai, da gaske ne abin da ta faɗa?
Eh, ranka shi duk abin da ta faɗa gaskiya ne. Ni ne abin da ta faɗa kuma shine ya kashe Alhaji.
Kai, kama su. Arrest them.
Kai! Follow him now. Tashi, tashi mu je. Mu je. Kurko shi. Kafa ku bar shi ya wuce.
Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne, wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci. Kai zalimi, ita zalima, wancan zalimi. Zalima, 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 zalima.
Jima.
Ka ɗauki statement ɗinsa.
Okay, sir.
So amma ka san irinsu sometimes suna canja wani, musamman an je gaban alƙali. Duk da wadi ya amsa da bakinsa cewa ya yi. Ka yi mata fyaɗe? Ka yi mata fyaɗe? Ka gama da shin yaro ne ma magana kana cewa ka yi mata? Ka yi mata? Wannan kuma mahaukaci ne.
Da alama kuwa.
Mata aure ka ce kai fyaɗe? Ka ɗau statement ɗinsa.
Okay, sir.
Mun je gaban alƙalin ka canja. Aka dawo min nan da kai, na rantsi da Allah sai na kakkarya ka. Sai yayi fyaɗe. Look at this boy. Ka san me fyaɗe kuwa? Okay. Good. Ka ɗau statement ɗinsa.
Okay, sir. Tuman banza. Tashi. Ya sunanka?
Jamilu.
Jamilu wa?
Kowa.
Ah. Kowa. Kowa ne babanka? Kowa ne babanka?
Kowa ne babanka?
Jamilu wa?
Audu. Audu.
Jamila Audu? Jamila Audu. To garin ya ka afka mata? Kawai sai ka afka mata?
Za mu je kotu aka bayani.
Wace ce farin ciki na zalima zalima? Wace ce bakin ciki na zalima zalima?
Hawa, sajan. Nan ba mu guri za mu yi magana. Alhaji.
Sarki, babu komai. Wato na ƙagara ne saboda abin yana ta damuna. Na ga ya kamata in yi takakkiya in zo in same ka. Ka san na haɗa ka da Hajiya Zuhura.
Gaskiya ne.
Shine nake ta tunanin shin wani irin aiki ta baka kuma me aka yi mata. Ka san halin mata, kar su zo su jefa mu a cikin rigima.
Kamar yadda ka sani dai, ka haɗa ni da Hajiya Zuhura akan tana neman taimako, kuma ban yi ƙasa a gwiwa ba, na taimaka mata kuma ta biya ni haƙƙina, kuma biya mai tsoka, kuma ni ma na yi mata aikin ta yadda ya kamata. To zan ina ga kamar zai fi kyau mu bar magana iya haka, Alhaji.
Haka ne, ƙwarewarka da kuma sanin ƙwarewarka shine dalilin da yasa na haɗa ka da ita. To amma kamar yadda na gaya maka, ka san mata suna da ƙaramin tunani. Za su iya zuwa su je su yi wani abun da zai zo ya haifar mana da fitina. Shi sa na ga ya dace lallai in zo in ji idan akwai gyara cikin abin da ta sa aka yi, don kar mu zo kai ka faɗa ciki ni ma in faɗa ciki. To mu ga yadda za a yi a gyara abu.
Alhaji, kamar yadda ka sani, ƙwararre ne ni akan aiki. Kuma wanda wannan ƙwarewar tawa ce ma ta sa ka tabbatar da cewa ni ne mutum da ya kamata na yi wa Hajiya Zuhura aikin da take buƙata. Amma kuma idan na ɗauko na gaya maka abin da na yi mata, zai zama kamar na ci amanarta. Kuma ka san yadda ƙa'idar aikin mu take. Ina jin dai jin daɗin ka shine ka turo ta a yi mata aikin kuma a yi mata shi successfully, kuma an yi haka. Saboda haka ina ga Alhaji, ba buƙatar sai ka ji abin da na yi mata.
To shikenan. Amma dai ya kamata mu yi tunani.
No problem.
Mu kiyaye.
Yawwa, dalilin da ya sa na tara ku abu guda ɗaya ne zuwa guda biyu. Dukkaninku a nan kun ga baƙon abu da ya faru a notice board ɗinmu. Mun kafe hoton wani wanda wasunku sun san shi, wasunku ba su san shi ba. Wannan ba kowa ba ne face Nazifuna Nasu. Zan ɗan baku takaitaccen bayani a kansa. Nazifuna Nasu wani ƙasurgumin ɓarawo ne wanda bai da aikin da ya wuce sata da sauran cin zarafin al'umma da abubuwa mabambanta. Da daɗewa a garin nan kusan kowa ya san shi. Hajiya Zuhura ta tausaya wa Nanaso,
Ta ɗauko shi ta ba shi aikin yi ba domin komai ba, domin ta taimaka masa ya fita daga wannan yanayi. Sai dai a ƙarshe cin amana ya faru. Nanaso ya kashe mijinta Alhaji Bello ba domin komai ba sai domin ta taimaka masa. Amma kamar yadda kuka sani, an ce mai hali baya fasa halinsa. Wanda suka aikata wannan laifi tare da shi ya tabbatar mana da cewa Nanaso shine wanda ya kashe Alhaji Bello, sannan kuma shi shine wanda ya yi wa Hajiya Zuhura fyaɗe, kuma ya amsa da bakinsa. Saboda haka, kamar yadda kuka sani, dukkaninmu mun ɗauki alkawari akan kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ba iya wannan caji office ba, duk caji office da za ku je za ku tarar a notice board ɗinsu akwai hoton Nanaso a makale kamar yadda muka makala shi a nan. To mu ma mu ne a haƙu da ya kamata a ce mun nemo Nanaso duk inda yake, domin a jurisdiction ɗin me yake, a yankin me yake. Saboda haka wannan lokacin duk inda Nanaso ya shiga a faɗin duniya sai mun nemo shi. Kuma na yi muku alkawari, ba iya ku kaɗai zan bari ba, da ni za a yi wannan aikin. Idan kuma da akwai wanda ya san wani abu a kansa, ko wanda ya san gidansu, ko inda za mu iya samunsa, zai iya sanar da mu.
Ranka ya daɗe, na sani.
Yes?
Amma ban san takamaimai gidansu ba, amma duk inda yake zama na sani.
Thank you. Wannan zai taimaka mana. Za mu fita tare da ku yanzu. Da kaina za mu je duk inda yake.
Yaya, ki samu ki dan sha kunun nan mana, koyaya ne?
Wani kunu, wani shan kunu zan yi? Ana ta wannan abu, ina wani zancen shan kunu yanzu?
Haka ne yaya, amma masu iya zance sun ce sai da ruwan ciki ake jin na rijiya.
Yanzu wani menene makoma gurin aikin naka tukunna?
Gaskiya ya, da farko dai ban da tabbas in Alhaji Jafar zai iya ci gaba da aiki da ni. Kuma wannan ma ba ma shine damuwar ba. A yanzu haka ni mutum ne mai laifi a gurin hukumar 'yan sanda, kuma ba ɗan ƙaramin laifi ba. Na tabbata yanzu ba zai ɗauki lokaci mai tsawo ba kafin 'yan sanda su gawo nan ne gidan da nake ciki. Sannan kuma yaya, da zarar sun kama ni, na tabbata komai ya zo ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To yanzu menene mafita?
Sannan yaya, babban tashin hankalin shine ni duk ba kaina nake ji ba. Yanda rayuwar ki yanzu za ta kasance ke kaɗai, shi nake tunani wallahi.
Zan iya yin rayuwa. Wai ko ka manta ne? Na haddace duk abin da ke cikin gidan nan. Tun kafin fa in haife ka nake cikin gidan nan. Na san ko ina da ina, ba abin da ba zan gane ba.
Ba wannan ba ne damuwa ta yaya. Kawai dai bai kamata ki zauna a gidan nan ke kaɗai ba. Ga girma sannan kuma ga rashin lafiya. Dole kina buƙatar mataimaki.
To me kake tunani ne, Nazifi? Ka duba fa ka ga kai kaɗai fa muke tare da kai a cikin gidan nan. Ɗan uwanka tun da ita fi bai waiwayo cikin gidan nan ba, ba aike ba zuwa.
Na san inda zan samo shi yaya, kuma na miki alƙawari nan da zuwa gobe zai dawo gida da kansa.
Ya Allah, Allah ka bayyana gaskiyar wannan al'amari, Allah ka kuɓutar min da ɗana. Allah ya fitar da kai cikin wannan ƙangi, Allah ya fitar da kai.
Ni dai yanzu yaya, fata na shine dan Allah ki dage min da addu'a, Allah ya bayyana gaskiya duk inda take.
Ka ga ne maka nasiha, ka riƙe gaskiya duk inda ka samu kanka, ka zamanto mai gaskiya da riƙon amana. Kada ka kuskura ka furta wata magana saɓanin gaskiya. Ka zamanto mai jajircewa da ƙoƙarin ganin ka bankaɗo wannan al'amari. Kar ka yadda wannan abin ya baka dama ka zalunci wani. Ka tashi ka je, Allah ya maka albarka, kar ka bari 'yan sanda su kama ka. Ka je, Allah shi albarka, Allah ya sa ka gama lafiya, Allah ya tsare ka.
Yaya?
Ya, yaya? Lafiya?
Ina ga mutanen ne fa suka zo ba yaya.
To, Nazifi, ina kake? Yaya aka yi? To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah, Allah ka dube mu, Allah ka yaye mana wannan masifa. Kai.
Wani lokaci, wani zamani, wani ƙarni ne. Wani ƙarni ne, wani zamani, wani lokaci.
Islamic medicine santa ta karɓar magungunan Hausa.
Muna yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala godiya, sarki mai koma mai kowa, Domin da ikonsa ne yake ba mu ikon yadda muke binciko ingantattun magunguna waɗanda suke taimakawa al'umma akan abin da ya shafi cututtukanku da matsalolinku da kuma damuwoyinku. Mai yadda al'umma suka sani, ni Dr. Haidar Abu Anwar, wadda ake yi wa lakabi da Malam Ɗan Ghana. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Hakika wannan cibiya ta sake yin wani yunkuri don binciko wasu ingantattun magunguna domin taimakawa al'ummar da suke fama da ire-iren waɗannan damuwoyin da kuma sauran wasu matsaloli ma waɗanda suke addabar al'umma. Ta kuma wato haɗa kit ɗin magani da muke kira gonorrhea flusher, kuma muna ba da shi a matsayin maganin da yake magance matsaloli kamar haka. Yana maganin abin da ya shafi matsalar ciwon sanyi kowanne iri, yana magance abin da ya shafi matsalar kankancewar gaba, yana maganin abin da ya shafi rashin haihuwa ga 'ya'ya maza, wato low sperm count, yana magance abin da ya shafi wato matsalar istimna'i, ma'ana masturbation. Duk wata matsala da masturbation yake haddasawa, wannan magani yana magance ta. Sannan yana ƙarawa wato ɗa namiji kuzari ɓangaren iyali.
To 'yan uwana mata, mu ma Malam ɗan Gana bai bar mu a baya ba, domin ya kawo mana namu kek ɗin wanda yake magance matsaloli kamar haka: matsalar infection, da matsalar da ta shafi rashin haihuwa, da matsalar fibroid, wato ƙarin mahaifa da yake hana mata haihuwa, da sauran wasu matsaloli wanda suka shafi mata kaɗai. Don haka duk wacce take fama da matsala, to ga Malam ɗan Gana mai taimakon al'ummar da suke fama da lalura kowace iri.
Ba a nan wannan cibiya ta tsaya ba, sannan ta sake hada wani magani wato wanda yake warkar da duk matsalolin da suke kawo mace jinkirin aure yayin da za ta kai munzalin aure amma a samu matsaloli game da wannan aure. Bayan haka da kuma magungunan da aka san mu da su, maganin matsalar ciwon koda, maganin matsalar ciwon hanta, maganin matsalar aljannai da matsalar sihiri da kuma matsalar maita da kuma sauran matsaloli da suke addabar al'umma waɗanda ake iya gani da kuma waɗanda ba a iya gani, domin akwai matsalolin da ake ganin su, wasu kuma ba a ganin su, da ma matsalar da za a je a yi ta aune aune ba a kuma ga komai ba. Wannan cibiya tana da taimako da magani ingantacce akan waɗannan matsaloli.
Babban ofishinmu na Najeriya yana jihar Kano, titin da yake tafiya Ɗan Maliki,
a nan titin Sabuwar Gandu, nan saman benen Emirates Chemist.
Sai jihar Kaduna,
a nan Tudun Wada, Kwanan Lami, Annur Plaza, saman benen Annur Plaza, Ko kuma jihar Katsina,
shago mai lamba 10. inda muke a sabon titin Kwado,
daidai kwanar Yan Goro.
Sai kuma garin Zaria,
Wannan cibiya muna da ofishi a nan daidai 'Yan Awaki, hanyar Jos.
Kofar Doka, Sai kuma ƙasar Ghana,
inda muke a cikin garin Accra,
unguwar Shukura, Taxiran,
daidai gidan Malam Aminu.
Sai kuma garin Bako da ke ƙasar Ghana, gidan Furaito, daidai masallacin Juma'a.
unguwar Zango, Albishir ga al'ummar da ke Cote d'Ivoire, wadda suke ganin kamar mun musu nisa, to ta hanyar neman mu ta ofisoshinmu na Accra, insha Allahu Rabbi za ku samu ingantaccen saƙonmu, tare da kuma al'ummar da ke faɗin duniya ga baki ɗaya, ba mu muku nisa ba.
wato garin Abidjan,
Sannan muna iya aika saƙon magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya gaba ɗaya.
Sannan Malam ɗan Ghana yana godiya da saƙonnin da ake turo mai da fatan alkhairi da kuma saƙonnin godiya akan taimakon da ya bayar. Muna wa kowa fatan alkhairi.